Cikin wuta ba. Attakhadnahum sikriyan, ha dama mun riƙe su abin isgili ne kenan da muke cewa ba za su rabauta ba, ashe isgili ne, masu rabauta ne. Am zagat anhumul absar, ko kuma idonmu ne ya kauce ga barin ganin su, suna wutan ba mu gan su ba ne, ko kuma dai abin da muka faɗa isgili ne, su 'yan aljanna ne. Su da kansu suna ta maimaita wannan magana a cikin wuta. Wane baya wutan ne? Ko kuma dai ba mu gan shi ba ne yana ciki? Allah ya ce a su kan suna aljanna, suna aljanna. Attakhadnahum sikriyan am zagat anhum al-absar, mun riƙe su abin isgili ne, ma'ana abin da muke faɗa isgili ne kawai, ashe su mutanen arziki ne. Am zagat anhum al-absar, ko kuma ganin mu ne ya bauɗe ga barin su, ba mu gan su ba, amma suna ciki. Allah ya ce a'a, ba sa ciki, su suna cikin aljanna ne. Allah sai ya ce inna zalika la haqqun. Allah ya ce wannan labari da na baku, Allah ya ce wallahi gaskiya ne. Me labarin? Allah ya ce takhasumu ahlin nar, wannan kusumar yan wutan. Allah ya ce wallahi gaskiya ne, da ku gan shi, da ku gan shi. Inna zalika la haqqun. Allah ya ce labarin da na baku, ga tawagar waɗanda suka batar, ga tawagar waɗanda aka batar, waɗannan suna ce ma waɗannan la marhaban bihim, waɗannan suna ce la marhaban bikum. Allah ce inna zalika la haqqun, wannan labarin gaskiya ne. Menene? Allah ce takhasumu ahlin nar, wannan kusumar yan wutan, tsine tsine da za su yi, Allah ya ce a gaban ku da su yi a ranar alkiyama in kun tsira, idan ba ku tsira ba Allah ce kuma da ku yi. Amma dai wannan al'amari Allah ce gaskiya ne. Jama'a mun ji? Kusumar yan wuta Allah ya ce gaskiya ne. Za su yi ja'in ja, Allah ce za su yi ja'in ja. Yan aljanna da su tattauna akan rahamar da Allah ya musu a ranar alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne, da ku ga wannan abin. Allah ya sa muna daga cikin yan aljanna. Allah ya sa muna daga cikin yan aljanna. To sai Allah ya ce
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kulka ce innama ana munzir, iyaka ni mai gargaɗi ne. Waɗannan karatuttuka in karanta muku, wadda ya ga zai bi ya bi, wadda ya ji ba zai bi ba shi ta shafa. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka innama ana munzirun, iyaka ni mai gargaɗinku ne akan sabon Allah, ni mai gargaɗinku ne game da azabar Allah. Wa ma min ilahin illallahul wahidul qahhar, kuma babu wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, shi kadai wadda yake da rinjaye akan kowa da komai. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai, ubangijin kasai, ubangijin abin da ke tsakanin sammai da kasai, al azizul gaffar, mabuwayi mai yawan gafara. Qul, Allah ya ce kuma ka gaya musu, huwa naba'un azim. Alqur'ani nan babban labari ne in ji Allah. Qul huwa naba'un azim. Allah ya ce ka gaya musu maganan alkiyama babban labari ne. Qul huwa naba'un azim. Allah ya ce ka gaya musu manzanci na, Allah ya ce babban labari, ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk abin da ake karanta muku a cikin alkur'ani, Allah ya ce babban labari ne, kar ka ɗauke shi da wasa. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Allah ya ce innahu laqawlun faslun, magana ce tattakekkiyar magana, filla filla, hukunce hukunce, dalla dalla. Wa ma huwa bil hazl. Allah ya ce ba wasa ba ne, Allah bayi wasa da kowa. Duk ayar da ka gani a Qur'ani, Allah ya ce ni da gaske nake. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah ce ba wasa a cikin maganata. In nace ka bari, Allah ce ka bari kawai. In nace ka yi, Allah ce ka yi kawai. Amma maganan wasa, Allah ce babu wasa a cikin zantuttuka na. Ai shine Allah ya ce Amma yatasaalun. Allah ya ce anin naba'il azim.
يتساءلون عن النبأ العظيم.
Allah ya ce wai game da me Larabawa suke tambayar junansu, wannan ya binciki wannan, wannan ya binciki wannan. Allah ya ce anin naba'il azim, game da babban labarin nan, labarin Alqur'ani, abinda Alqur'ani ke kunshe da shi. Allah ya ce kul, ka faɗa ma al'ummarka, huwa naba'un azim, Alqur'ani babban labari ne. Jama'a kun ji labarin da ke cikin Alqur'ani babban labari ne. Magana ne tsakanin wuta da aljanna. Ko ɗaurin kurkukun duniya in ya kai shekara 100, ai babban labari. To maganan wuta ne da maganan aljanna, maganan wuta ne da maganan aljanna. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, huwa naba'un azim, Alqur'ani babban labari ne, antum anhu mu'ridun, ku kuma kuke bijire mishi. Labari ne da ya kamata ku mai da sauraron ku zuwa gare shi, ku koma ku yi biyayya. Antum anhu mu'ridun, Allah ya ce amma kuna bijire mishi, ba ku so ku saurare shi, ba ku so ku ji shi. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yaktasimun. Allah ya ce ai ba ni da wani ilimi game da abin da mala'ikun sama suke cece kuce a kansa. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ba ni da wata masaniya game da abin da al mala'ul a'la suke tattaunawa. Mala'ul a'la su ne mala'iku. Annabi ya ce ka gaya ma al'ummarka ba ni da wani, Allah ya ce wa manzan Allah ka gaya ma al'ummarka ba ni da wani ilimi game da abin da mala'iku suke tattaunawa a sama yayin da suke tattaunawa a tsakaninsu. Shine if yahtasimun, lokacin da suke kusuma tsakaninsu. Ma'anar kusuma shine wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, game da halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ba Allah da ya ce zai sa khalifa a bayan ƙasa ba? Suka ce to Allah kuma ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To kafin halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya sanar da mala'iku cewa zai halicci Annabi Adam. Saboda haka sai suka dinga zance a tsakaninsu. Yanzu Allah za ka saka wani a bayan ƙasa wanda za su zo su yi fasadi, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Ƙarshe Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce to ka gaya ma al'ummarka ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ba ni da wani ilimi game da tattaunawar mala'iku idh yahtasimun, lokacin da suke tattaunawa, in ba dun wahayi da Allah ya mini ba, yaya zan yi na san ga abin da Allah ya gaya musu, ga abin da suka faɗa ma Allah, ga jarabawan da Allah ya musu akan Annabi Adam. Ya ce ai ya kamata ku fahimci ni manzon Allah ne. Waɗannan labaru da nake samu na Annabi Musa, labarun da nake samu na Annabi Nuhu, labarun da na samu na al'ummomin da suka shuɗe, in ni ba annabi ba ne ba, ba amun wahayi, ta ina dan same su? In yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Kuma ba abin da ake mini wahayi gare shi, ba abin da ake mini wahayi da shi illa face annama ana nadhirun mubin, iyaka ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗi na. Ma'ana iya abin da aka min wahayi shine in gargaɗi mutane, in gaya musu makomarsu na alkhairi ko makomarsu mai muni idan sun sabi Allah. Yace iya abin da ake min wahayi shine na yi gargaɗi, ba na ɗauki mataki akan mutane ba. To sai Allah ya ce
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce idh qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da Allah ya ce da mala'iku inni khaliqun basharan min tin, Allah ya ce zan halicci wani mutum daga tabo, in ji Allah. Wannan shine abin da muka yi ishara a ayar baya da ta wuce.
Idh qala rabbuka lil mala'ika, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, lallai zan halicci wani mutum daga tabo, inji Allah. Fa idza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai daga gare ni, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi duka ku yi sujuda ma wannan mutum da na halitta. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'in. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, dukkan mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wasalam a lokaci guda, illa iblis astakbara wa kana min al-kafirin. Allah ya ce kawai wanda bai yi sujuda ba sai Iblis shi kaɗansa. Allah ya ce istakbara, yayi girman kai, wa kana min al-kafirin, sai ya kasance daga cikin kafirai. Wannan kisan mun karanta ta a cikin surorin da suka wuce a baya, kuma mun yi dogon bayani a kanta. To sai Allah ya ce mishi:
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi: ya Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hane ka baka yi sujuda lima khalaqtu bi yadayya, ga wadda na halitta da hannayena biyu ba, in ji Allah. Saboda muhimmancin annabi Adam, girman annabi Adam, darajar annabi Adam a gun Allah, Allah da hannayensa ya halicci annabi Adam. Allah sai ya ce: ya Iblis, ma mana aka, me ya hane ka an tasjuda, ka yi sujuda, lima khalaqtu bi yadayya, ga wadda na halicce shi da hannayena biyu? Astakbarta, girman kai kai, kafi ƙarfin kai sujudan ne, am kunta min al'alin, ko kafi ƙarfin ni in baka umarni a matsayina na mahaliccinka? Allah ya ce mishi: wanne ne? Sujudar ne kafi ƙarfi kai, ko kuma ni ne ban kai in ma umarni ka bi ba? Kala sai ya ce: ana khairun minhu, ba zan yi ba ne don na fi shi alkhairi, na fi shi darajata ta fi tashi. Khalaqatani min narin, don ni ka halicce ni ne daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Saboda haka akwai bambanci tsakanin wuta da tabo. To su Iblis, in ma menene, kai ne da ka gaya ma Allah abin da ya dace? Idan ma menene, kai ne da ka gaya ma Allah abin da ya dace? To shine yake ma Allah kiyasi: ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ba zan mai sujuda ba don daraja ta tafi darajarsa, ni daga wuta aka yi ni, shi kuma daga tabo aka yi shi. Kun ji abin da ya gaya ma Allah? Ƙala sai Allah ya ce:
فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah sai ya ce to fita mun daga cikin aljannata, fa innaka rajim, ai fa innaka la'in, ka zam la'ananne, ka zam tsinanne. Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, kuma la'anata za ta yi ta binka, Allah ya ce har ranan da za a yi sakamako wa bayi, har ranar alkiyama kana tsinannenka a tsinannenka. Wa inna alaika la'anati ila yawmiddin, la'anata ta tabbata a kanka har zuwa ranar sakamako, ma'ana zuwa ranar alkiyama. Kaga dai shedan ai tuba babu ko? To sai Allah ya ce:
قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allahu akbar.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Qala rabbi, Iblis sai ya ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, to ka jinkirta mini zuwa ran da za a tada bayi. Ma'ana Allah, a ja kwanana, kar a karɓi rayuwata, ila yawmi yub'asun, har zuwa ran da za a tada bayi a gaban Allah. Qala, Allah sai ya ce mishi fa innaka minal munzarin, kana daga cikin waɗanda aka jinkirtawa, ma'ana ba za a karɓi rayuwarka ba har ranar alkiyama, ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa inin nan sananne da aka yanke za a tada bayi. Allah ya ce to za mu jinkirta maka har zuwa wannan inin. Kala sai ya ce ma Allah fa bi izzatika, Allah ina rantsuwa da buwayarka, Allah ina rantsuwa da buwayarka, kai ne al'azizu, ka buwayi kowa, ka buwayi komai. Allah ina rantsuwa da buwayarka, la uguwiyannakum ajma'in, Allah zan halakar da bayinka baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kawai sai bayi nagartattu waɗanda suka riƙe ikilasi da bin Allah tsakaninsu da Allah. Ya ce kawai su ne baran far musu. Ƙala sai Allah ya ce fal haqqu wal haqqa aqul, ai ana al haqqu wal haqqa aqulu. Allah ya ce mishi ni ne al haqqu, ni ne gaskiya, wal haqqa aqul, ai aqulul haqqa. Allah ya ce ni ma kuma gaskiya nake faɗa. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, zan cika jahannama da kai da duk wanda ya bi ka baki ɗaya. Ba an yi balance ba? Ya rantse ma Allah fa bi izzatika, ya ce na rantse da buwayarka Allah, la ughwiyannahum ajma'in, zan batar da bayinka baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayin Allah nagartattu wadda suka riƙe addini tsakaninsu da Allah. Allah ya ce na yadda, in dai waɗannan lalatattun ne, Allah ya ce ni ma bani so. Ƙala sai Allah ya ce fal haqqa fal haqqu, ai wa ana al haqqu. Allah ya ce ni ne gaskiya, wal haqqa aqul, kuma abin da ni ma nake faɗa gaskiya ne. La'amla anna jahannama minka, ba ya rantse da Allah zai batar da su ba, Allah shi ma sai ya rantse da kansa. Qala fal haqqu, Allah ya ce na rantse da kaina ni ne al haqqu, wal haqqa aqul, kuma ni abin da nake faɗa gaskiya ne. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, zan cika jahannama da kai da kuma wadda ya bi ka baki ɗaya daga cikin mutane lalatattu. Ka san idan kaga mutum ya canza addini ana bin sa, to ba addinin musulunci ba. A musulunci mutum dan ya ridda ina ruwanku da matsiyaci. Haka aka yi lokacin da mushrikan Makka suka sa ma annabi sharaɗi daga cikin sharuɗan da aka yi sulhul Hudaybiya, suka ce idan wani ya fita daga cikinmu ya koma cikin ku da ku dawo da shi. Annabi ya ce a rubuta. Kuma idan wani ya fita daga cikinku ya dawo cikinmu ba da mu mai da shi ba. Annabi ya ce mun yadda. Umar da ya zo neman ƙarin bayani a wajen annabi, annabi ya ce to ai wanda ya fita a cikinmu ya dawo cikinsu kan dama ba mai rabo wani mai damu yi da shi. Wani addini ne zaka ga wai in an fita wai ana ta struggling ana kai kawo. Mu in ka tafi Allah ya kiyaye hanya. Ka ce baka san musulunci, baka san manzala, to na romu da kai. A iyakaci kawai in an ga kama an dan yaudare ka ne da kuɗi a maka nasiha, amma ya fahimci kai matsiyaci ne kawai ka tafi abunka. Amma ka dawo, ka dawo kai mana mene? Ka dawo kai mana mene? Ka dawo kai mene? A sauran addinai ne idan an bar addinin kaga ana ta struggling, a'a sai an dawo sai wallahi mu in ka tafi ka tafi abunka. Allah ya raka taki gona. Ka tafi abunka, ka tafi abunka. Musulunci kawai idan an ga mutum ya lalace haka a je a mishi wa'azi a mai nasiha da sauransu. A amma ya tafi ina, ai in mutum ya kai ma a musulunci zai bar musulunci, to bara gurbincinsa ya kai bara gurbi. Ka san ko dan sara suka bar iya bari musulunci, bayi sallah bayi salati, amma wallahi in ka taba manzon Allah sai ya ji a ransa. Saboda musulunci fitira ce, fitira ce a cikin jini take, a cikin jini take musulunci ba a cikin ɗabi'a ne. In kaga mutum ya shiga irin wancan a'a to kawai ko ya ga kuɗi ne ko ya yi kaza wai, amma a ransa ya ji yana son arnanci, wallahi babu. Ba zai karɓu ba, ɗabi'arsa ba za ta karɓa ba, ba za ta karɓa ba, ba za ta karɓa ba.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya maka albarka a Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa aqimu wajhaka lid-dini hanifa. Allah ya ce ka tsaida fiskar ka car a wannan miƙaƙƙen addini na tauhidi din. Fitratan lahi lati fatara an-nas alaiha. Wannan addinin shine fitirar da Allah ya halicci mutane a kai. Shi yasa ba wuya mutum ya musulunta. Kai in kaga mutane suna musulunta ma sai su dinga baka mamaki. Waɗansu nan sun musulunta, kafin ku gama da su waɗannan sun musulunta, kafin ku gama da su waɗannan sun musulunta. Saboda structure sa dama Allah ya yi akan musulunci ne. Idan ya samu bayani a hankali a natse sai ya musulunta. Ana mishi bayani, dama addinin an kera shi ne akan hoton addinin, an kera shi ne akan hoton musulunci. Saboda haka daga inda aka fara mishi bayani sai ga ya fahimci addini. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala fal haqq wal haqq aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Zan cika jahannama da kai da kuma duk wanda ya bi ka baki ɗaya. To sai Allah ya ce
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajrin. Ka gaya wa al'ummarka, ma as'alukum alaihi min ajrin, game da wannan da'awa da nake muku, kiran ku zuwa ga Allah, ku kyautata makomarku. Ma as'alukum alaihi min ajrin, ba zan tambaye ku wani lada akai ba. Na ce sai kun biya ni in muku da'awa, sai kun biya ni in kira ku zuwa ga Allah. Ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana minal mutakallifina, kuma bana daga cikin masu kirkire kirkiran abubuwa ina jingina ma Allah. Duk abin da na gaya muku, na gaya muku abin da aka mun wahayi ne, babu abin da na kirkira daga wajena. In huwa illa zikirun lil alamin. Allah ya ce kuma Qur'ani ba wani abu ba ne face wa'azi ne ga dukkan talikai, amma duniya wa'azi baki ɗaya. Allah sai ya ce wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, bayan kankanin lokaci Allah ce za ku gane labarin Qur'ani. Idan ana maka wa'azi kana kau da kai, ana maka wa'azi kana bijirewa, Allah ya ce wala ta'lamunna naba'ahu, zaka gane labarin Qur'ani, zaka gane a halin da Alqur'ani ya zo da shi ba'da hin. Allah ce bayan wani kankanin lokaci, ran da aka kai ka bakin raminka aka ajiye ka, za a saka ka a ramin, Allah ce zaka gane labarin Qur'ani, zaka gane duk ayar da aka taɓa fassara maka na Alqur'ani, duk wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce zaka tuna da shi. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Allah ce za ku san labarin Alqur'ani bayan wani lokaci nan gaba. To Allah ya sa mu dace. Jama'a, wannan shine ƙarshen suratu Sad. Abinda muka karanta a ciki daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wadda muka yi kure, Allah ya fi mu. Allah kuma ya ba mu ikon karanta daidan nan gaba inda mu karanta. Muna tawassuli da karatun wannan sura da muka yi, Allah ya albarkace mu, Allah ya sa mu a cikin yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya albarkaci wannan ƙasa, Allah ya albarkaci wannan ƙasa, Allah ya albarkace mu da zuriyar mu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Za ka sa stop ai amma.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jiya mun yi karatu har zuwa ƙarshen suratu Sa'ad.
Na'am.
Allah ya sa albarka ciki.
Amin.
Allah ya sa ya amfane mu.
Amin.
Yau insha Allah za mu shiga cikin suratu Zumar. Suratu Zumar ita ma sura ce makiyya.
Na'am.
Kusan darasi ɗaya take karantaswa da abin da suratu Sa'ad ita ma ta karantas.
Allahu Akbar.
Magana ne akan abin da ya shafi tauhidi, hakkokin Allah akan bayinsa, tabbatar ma duniya cewa Alƙur'ani Allah ya saukar da Alƙur'ani don a shirya da bayi. Allah ya bambance a cikin suran tsakanin wadda ya san Allah da wadda bai san Allah ba, matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya ba.
Ainu.
Suran ta ja hankalin bayi akan su gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah kafin lokaci ya kure musu. Ƙarshen suran Allah ya tattauna akan abubuwan da za su faru a filin alkiyama da kuma sakamako da za a yi wa bayi, sannan kowa a wuce da shi makomarsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah madaukakin sarki ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Ai hadha tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim.
Na'am.
Allah ya ce wannan alkur'ani da ke gaba gare ku sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah mabuwayi mai hikima.
Na'am.
Allah ya saukar da alkur'ani. Allah shine al-aziz, mabuwayi da buwayarsa ta buwayi komai, ta buwayi kowa. Kuma Allah shine alhakim, mai hikima. Saboda haka ya tsara ma bayi tsarin da ya kamata su gudanar da rayuwarsu a kanta domin su samu tsira a rayuwarsu ta duniya, su samu tsira a ranar alkiyama. Ba a taɓa wani littafi da yake da tsarin da Alkur'ani ke da shi.
Allahu Akbar.
Idan ka karanta Alkur'ani, ka yi tadabburin Alkur'ani, dole ka yadda Allah ne saukar da Alkur'ani.
Na'am.
Ba zai yiwu ɗan adam ko mala'ika ya iya wannan zubi ma Alkur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. Alqur'ani nan littafi ne mabuwayi, inji Allah. Duk yadda kake da fasaha, Alqur'ani sai ya ƙure ka.
Allahu Akbar.
Duk yadda kake da basira da iya zance, in ka karanta Alqur'ani sai Alqur'ani ya sha gaba. Duk yadda kake da wata fikira da wani tunani, In ka karanta Alkur'ani, Alkur'ani sai ya nuna ka a cikin mutane, saboda magana ne na Allah, zance ne na Allah. Babu wani tunanin da zai iya haɗa kansa da Alkur'ani. Allah ce wa innahu lakitabun aziz. Alkur'ani littafi ne mabuwayin littafi, ya buwayi kowa, in ji Allah. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah ya ce barna bai iya zakke ma Alkur'ani ta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Wani magudi, wani durmukyal ya iya shiga cikin Alkur'ani, Allah ce ba zai yi. Saboda mai Allah ya ce tanzilun min hakimin hamid, saboda saukakken littafi ne daga mai hikima abin yabo, shi ne Allah. Ma'ana Allah ya tsara Alkur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba zai iya zake ma Alkur'ani ta gaba ko ta bayan Alkur'ani ba. Kuma duk abin da ya zo ma Alkur'ani, Alkur'ani sai ya kaɗe wannan abu. Allah ya ce tanzilul kitabi, wannan Alkur'ani saukakken littafi ne min Allah al-aziz al-hakim, daga Allah mabuwayi mai hikima. Inna anzalna ilaykal kitaba. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saukar da wannan littafi na Alkur'ani zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil haqqi. Allah ce mun saukar da shi ne da gaskiya, in ji Allah. Manufa ta gaskiya yasa muka saukar da Alkur'ani. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Allah ya ce mun saukar da wannan Alkur'ani zuwa gare ka da gaskiya, in ji Allah. Ma'ana mun saukar da shi bisa manufa ta haƙiƙa. Wannan manufar shine don a shiryas da bayi su samu tsira a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah ce fa abudillah, to ka bauta ma Allah shi kaɗai, mukhlisan lahuddin, kana mai tsarkake addininka zuwa gare shi shi kaɗansa. Fa abudillah, Allah ce ka bauta ma Allah mukhlisan lahuddin, kana mai tsarkake addininka zuwa gare shi. Ma'ana kana mai bauta mishi da ikhlas, baka tarayya a cikin addininka, baka shirka da Allah a cikin ibadunka, ka bauta domin abin da Allah ya umarce mu da shi. Wa ma umiru
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru, ba a umarci bayi da wani abu ba, illa liya'budullah, sai kawai su bauta ma Allah, mukhlisina lahu din, suna masu ikhlasin addinin gare shi, suna masu keɓantarsa da addini, hunafa, suna masu kauce ma shirka, suna masu dawowa kan doron tauhidi, wa yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Allah ce wa zalika dinul qayyima, yin hakan shine tsayayyen addini, karɓaɓɓen addini abin Allah. Saboda haka Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa abudillah, ka bauta ma Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addinin ka ga Allah, ma'ana kana mai bauta mai shi kadai, babu shirka a cikin addini. Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, keɓantaccen addini wadda aka yi shi madaran tauhidi babu shirka. Allah ya ce wannan shine na Allah.
Na'am.
Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, na ga Allah tsantsan addinin da aka yi shi da ikhlasi, in ji Allah. Duk abin da ka yi ba don Allah ba, Allah bayi karɓa, Allah bayi biyansa. Ko aikin Allah ka yi in ba don Allah ka yi ba, Allah ba zai biya ka.
Ainu.
Shi yasa duk wani aiki da za a yi a musulunci kake jin niyya yake rigayen aiki, kafin ka fara sai ka kudurce a zuciyanka da ka yi abun don Allah ne. Duk lokacin da wannan niyya ta saba ma abin da kake aikatawa, ko aikin Allah ka yi, Allah ba zai biya ba. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ranar alkiyama akwai wadda suka yi addini da riya. Allah sai ce musu a'a, ni ba zan biya wannan aikin ba, amma ku tafi zuwa ga waɗanda kuka yi aikin don su su biya ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ana agna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatan abokan tarayya akan abin da aka musu tarayya. Dan takarar siyasa ne da su buga da abokan takara ya sha da kyar, amma duk da haka aje a yi biki a yi murna. Dan takarar neman aure shine zai yi takara da mutane ya sha da kyar, Amma duk da haka ya je ya yi biki, shi ya samu mata. Shi Allah duk abin da ka haɗa shi da wani akai, sai ce ya bar ma wancan ɗin. Shi duk abin da yake karɓa sai abin da ka ba shi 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 kaɗansa. Duk wanda ya tsaya takarar abu, Allah zai ce ba ni son abu. Ya ce kaga kuwa na fi duk wani ɗan takara wadatuwa ga barin abu. Kamar kai ne ka fito takarar ciyaman, wani ma ya fito, sai ka ce to ba na so.
Na'am.
Allah to shi duk wanda ya yi takara da shi, ko kyauta za ka bayar, ba a cewa dan Allah dan annabi.
Na'am.
Kuma da Hausa ne kawai ake cewa dan Allah dan annabi nan. Da Larabci su ma ba sa faɗa. Ko asusu ne sai a sa fi sabilillahi, ba a sa fi sabilillahi wa rasuli.
Na'am. Allah ya saka.
Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ku saurara ku ji. Lillahi dinul khalis, keɓantaccen addini da aka yi shi babu shirka shine na Allah. Wallazina takazu min dunihi awliya, waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu, mataimakansu. Allah ya ce ma na abuduhum, cewa suke yi ai ba muna bautansu ba ne, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, sai dai don su kusantar da mu zuwa ga Allah dab. Allah ya ce dalilin su na bauta ma abubuwa gumakansu kuma bayan Allah, Allah ya ce ikirari suke yi cewa waɗannan gumaka da su kusantar da su zuwa ga Allah. Jama'a kun ji ko? Su ma masu bautan gunki ba wai suna bautan gunki a matsayin gumakan su ne allolinsu ba, a'a, sun dai bi kafan gumakan ne domin su kusantar da su zuwa ga Allah. Mana abu suka ce ba muna bautan waɗannan gumaka ba ne illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah, mu zanna dab dab na kusa da mahalicinmu. Dalilin rikon ke. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sha tambayar mushrikan Larabawa game da yadda suka riƙe irin su Lata, irin su Uzza, su Manata, su Hubal da irin waɗannan gumaka baki ɗaya. Sukan ce musu wai waɗannan gumaka su suka yi ku? Su ce a'a. Suna muku ruwan sama? Su ce a'a. Suna fitar muku da amfaninku daga ƙasa? Suka ce a'a. In ba ku da lafiya suna ba ku lafiya? A'a. To wai ku don me kuka nace kuka riƙe waɗannan ababa da kun yi itirafi da ba amfanin da suke muku? Suka ce mun riƙe su ne muna bautar su don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su, qul limanil ardu wa man fiha.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله.
Qul afala tadhakkarun.
قل أفلا تذكرون.
Qul man rabbus samawati as-sab'i.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله.
Qul afala tattaqun.
قل أفلا تتقون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Allahu akbar.
سيقولون لله.
Qul fa anna tusharun.
قل فأنا تسحرون.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambayi mutanen Makka, qul ka ce musu limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ƙasa, duniya ta wace ce? Abin da ke cikin duniya nawa ne ne? In kuntum ta'lamun, idan kun sani. Sai yaquluna lillah. Allah ce za su ce maka na Allah ne.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce musu duniya kun yadda ta Allah ce? Suka ce ta Allah ce. Wa man fiha, duk abin da ke duniya na Allah ne? Suka ce eh. Lata bai da komai a duniya? Suka ce bai da shi. Uzza bai da komai a duniya? Suka ce bai da shi. Manata bai da komai? Suka ce bai da komai. Limanil ardu wa man fiha, duniya ta wace ce? Abin da ke cikin duniya na wane ne? Sai yaquluna lillah. Duniya duk abin da ke cikin ƙasa ba nasu ba ne ba. Duniyar ba nasu ba ne ba. Ba abin da suke da shi a cikin duniya kun yarda? To me yasa in an muku wa'azi ba za ku ɗauka ba? Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Kuma ka tambaye su sammai bakwai to nawa ne ne? Wai wata in ababen bautan su a ƙasa ne ba su da shi, amma a sama akwai. Allah ce to ka tambaye su Man rabbu samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai bakwai da abin da ke cikin sammai bakwai? Wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Sai yaquluna lillah, suka ce duka na Allah. A saman ma Lata bashi da komai, suka ce bashi da komai. A saman ma Uzza bashi da komai, suka ce bashi da komai. Fa qul, Allah ya ce to ka gaya musu, afala tattaqun? To me yasa ba za ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah, ku kiyaye Allah? Kul, Allah ya ce ka sake tambayar su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mallakar komai ke hannunsa? Komai sun ce a ƙasa babu, a sama babu. To Allah ce tambaye su ko akwai wani lungu da aka ɓoye wani abu ko a tsakanin sama da ƙasa. Kul, ka tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mallakar komai ke hannunsa? Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, idan an kawo maka farmaki zai iya tare maka farmaki. Wala yujaru alayhi, shi kuma in ya kawo maka farmaki ba mai iya tare ma farmaki. Allah ce ka tambaye su wane ne, sai yaquluna lillah, suka ce duk mallaka ne na Allah. Idan za a farmaka zai iya tsare maka farmaki, idan ya kawo maka farmaki ba mai iya tsare maka farmaki. Suka ce Allah ne, banda shi babu wani. Lata ba zai iya tsare maka farmaki ba, suka ce ba zai iya ba. Uzza ba zai iya tsare maka farmaki ba, suka ce ba zai iya tsare maka. Kul, Allah ce to fa anna tusharu, yaya ake juyar da tunanin gaban Allah? Duk wanda ba shi da mallakan wani abu cikin waɗannan ababa ya kai a riƙe shi abin bauta? Duk inda kaga Allah ya magana a bauta mishi, to yakan kawo dalilin a bauta mishi, sai ya ce ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake aiwatar da kaza, kuma ba mai iya maka wannan abu. Allah sai ya ce to wannan ba dalili ne akan a bauta mun ni kaɗai na ba. To duka Allah ya ce a tambaye su, aka tambaye su, duka sun yarda cewa Allah kaɗai ke da iko akan waɗannan ababa. To me yasa kuke bautan su? Suka ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Dalilin bautan mu ba dan sun mallaki wani abu ba ne, sai dai don su kusantar da mu zuwa ga Allah, da mu bi ta kafa, mu bi ta ƙasar kafar su, mu isa zuwa ga Allah. Shi kuma Allah ba a shamaki tsakanin bawa da Allah.
Na'am.
Ba wani wanda ya isa ya ce wai shi zai shiga tsakaninka da Allah. Yake cewa manzon Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, yaya za mu yi alaka da Allah, yaya za mu kusanci Allah, fa inni qarib, ce ina kusa da su. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar duk wanda ya kiraye ni kai tsaye. Kana kira Allah ce zan amsa. Ni bawa ne, malami na ma bawa ne.
Na'am.
Alaƙa na da Allah shine alaƙarsa da Allah. Ni bawa ne, shi ma bawa ne. Yadda aka ce ka bi Allah, haka aka ce malamin ka bi Allah. Idan ka bi Allah za ka tsira, in shi bai bi Allah ba sai ya fuskanci matsala.
Ainu.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon da'awarsa da ya kirayi Qurayshawa a jumlacensu ya ce ku tsamar da kanku daga azabar Allah.
Allahu Akbar.
Ya dinga kiran ‘yan uwansa ɗai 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 ɗaya, kowa sai ce ka tsamar da kanka daga azabar Allah. An ƙiru an kusa kun minan nar, ku tsamar da kanku daga wuta. Ni ɗan uwanku danginku ba zan iya muku komai in taɓa ce muku a ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Duk annabawan Allah, annabi Nuhu shine farkon manzo a wajen Allah. Da Allah ya zo zaɓen manzo, waye manzonsa na farko? Ya ce annabi Nuhu. Amma kun ga yadda ya yi waga-waga da ɗan annabi Nuhu.
Ainu.
Idan ka bi Allah, ubanka bai bi Allah ba, Allah shi babu ruwansa da wai ɗanka ya bi Allah. Ɗanka ya wuce, baba ya tsaya. In uba ya bi Allah, ɗa bai bi Allah ba, uba ya wuce, ɗa ya tsaya.
Gashi a Qur'ani Allah ya gaya mana matar Annabi Nuhu an ce ayi wuta da ita, matar Annabi Lut an ce ayi wuta da ita.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru. Allah ya buga misali makafirai inji Allah. Imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Ya buga misali da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Waɗannan mata biyu Allah ya ce kanata tahta abadaini min ibadina salihai, sun kasance ƙarƙashin auren waɗansu bayinmu guda biyu salihai, shine Annabi Nuhu da Annabi Lut. Fa khanata kuma sai suka ha'inci mazajen, ma'ana kiran da mazajensu suka yi akan abi tauhidi su sai suka isuli. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Allah ce alakar su da mazajen bata amfanar da su komai a wajen Allah ba. Wa qila dakhula nar ma'a dakilin, da in an jira jira Allah zai ce ku shiga wuta tare da masu dawwama. Kun fahimta ko? Addini na wanda yayi
Na'am.
ba wani wanda ya isa ma wani alkawarin wai zai tsiratar da shi a ranar alkiyama, sai in Allah ne ya ce za ka tsira ko manzon Allah ya ce za ka tsira.
Na'am.
A hadisin Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Annabi Ibrahim da babansa suna haɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqa Ibrahimu abahu yawmal qiyamati wa alaihi al-gabaratu wal qatar. Annabi Ibrahim zai yi kicibis da babansa a turmutsin alkiyama, uban ƙura da dauɗa ya turnike shi, wahalan kiyama ta gigita uban. Idan ya ga uban fa yaqulu, sai ce mishi kad na haituka an hada fa asaitani. Baba kaga duk wannan matsalar sai da na hane ka, na ja kunninka, na maka nasiha, baka yadda ba. Kana sai ya ce wa Annabi Ibrahim la asika yau. Ibrahim ina ka gaya mun abin da kake so yau, duk abin da kake so ba dan sabe ka ba. Imam Bukhari ya fi da hadisi.
Allahu Akbar.
Annabi Ibrahim sai ya nemi alfarma abin Allah, ya ce innaka wa'adtani ya rab. Zai ce Allah ka mini alkawari Allah tukhzini yawma yub'asun, ran alkiyama ba za ka tozarta ni ba, ba za ka kunyata ni ba. Allah ga halin da babana yake. Fa yaqulu Allah, Allah sai ya ce inni haramtul jannata alal kafirin. Allah zai ce na haramta aljanna ta makafirai. Addini na Allah ne.
Na'am.
Saboda haka Allah sai yake tuhuma su, to Lata, Uzza, Manata da dukkan gumakan da kuka riƙe, wa ya ce muku da su iya kusantar da ku zuwa ga Allah? Allah ce wa ya gaya muku? Wa ya gaya muku? Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Allah ce sun riƙe waɗansu abubuwa kuma bayan Allah suna bautar su, ba za su iya cutar da su ba, ba za su iya amfanar da su ba. Wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah, amma suna cewa waɗannan ababa su ne za su cece mu kuma bayan Allah. Kul, Allah sai ya ce atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi. Za ku ba ma Allah labarin abin da bai sani ba ne a ƙasa ko a sama. Idan za su cece ku abin Allah, shi Allah shi ne zai ce wani da wani za su cece ku, amma ba ku za ku yi ta raɗa ma Allah sunaye ba, ku ce wani ɗan Allah ne, a'a wani ma ɗan Allah ne, a'a wani waliyin Allah ne. Allah ce in waliyina ne, ni dan ce waliyina ne.
Na'am.
In hiya illa asma'u sammaytumuha antum wa aba'ukum.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Allah ya ce in hiya illa asma'un, dukkan waɗannan ababa da kuke ta kira, Allah ya ce ko sunaye ne, sammaitumuha antum wa aba'ukum, wadda ku da ubanninku kuka rarrada musu waɗannan sunaye, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da dalili akan haka ba. Duk abin da ka riƙe ya zama shari'a ce ta ce ka riƙe shi. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Ba wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah sai kyakkyawan aikinka.
Mm.
Kyakkyawan aikinka zai kai ka matsayi mafi kololon daraja, kuma ko annabi ne babanka, in baka bi Allah ba za ta ɓaci maka ranar kiyama. Ga ɗan annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ta ɓaci mishi. Saboda haka jama'a, addini na wanda ya tsaya yayi addini, addini na wanda ya tsaya yayi addini shi yake tsira da addini. Idan nasi ya ambata wani ɗan aljanna ne, to ɗan aljanna ne. Annabi ya ce sayyidina Abubakar ɗan aljanna ne, muna da musu? Umar ɗan aljanna ne, Usman ɗan aljanna ne, Aliyu ɗan aljanna ne, Talha ɗan aljanna ne, Zubair ɗan aljanna ne. Annabi ya ta jero ɗan aljanna, ɗan aljanna, Okasha ma ɗan aljanna ne, Abu Hurairah ma ɗan aljanna ne. To da ni da kai da malaminka da malamina, waye ce mu ma ɗan aljanna ne? Sai kyakkyawan zato. Suka ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, ba muna bauta musu don komai ba ne sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah dab. Inna Allah yahkumu bainahum fi ma hum fihi yaktalifun. To Allah zai yi hukunci tsakanin su ranar alkiyama kan abin da suke ta saɓani akai. An zo musu da gaskiya, waɗansu sun yi imani, waɗansu sun kafirce, waɗansu sun ratsa hanya. Allah zai yi hukunci tsakanin su akan sabanin da suka yi. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Lalle Allah bai shiryas da duk wanda ya kasance mai yawan ƙarya ne ma Allah, mai yawan kafirce ma Allah. To sai Allah ya ce:
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Law arada Allah an yattakhidha waladan, idan da Allah na so ya riki ɗa yadda kafirai mushrikai suke jingina ma Allah ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha. To Allah da ya zaba daga cikin abin da ya halitta, sai ya zaɓi abin da yake so, sai ya ce ɗansa ne. Amma ba ku za ku dinga raɗa mishi waɗansu ku ce wani ɗan Allah ne, wani ɗan Allah ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Law arada Allah an yattakhidha waladan, inda Allah na so ya riki ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, da sai ya zaba da kanshi ya ce wani ne ɗana. Amma ba ku ne na ku koma gefe kuna raɗa mishi ‘ya'ya, kuna raɗa mishi waliyai, kuna raɗa mishi waɗanda su bai ambace su ba. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, huwal wahidul qahhar. Allah shi kaɗai ne mai rinjaye akan kowa da kowa. Allah ba shi da lam yalid wa lam yulad. Duk abin da ke sama, duk abin da ke ƙasa zai isa gaban Allah ne ranar alkiyama a matsayin bawa. Ba wani wanda yake da wata nasaba tsakaninsa da Allah in ba ta bauta ba. Kowa zai je ne a matsayin bawan Allah.
Na'am.
Sai Allah ya ce:
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Khalaqa samawati wal ardi bil haqqi. Allah ya halicci sammai da kasai ne da gaskiya, inji Allah. Wannan gaskiyan shine tauhidi. Allah ya halicci sammai ne don su zama aya wa bayi bisa kaɗaita Allah. Allah ya halicci kasai ne don ta zama aya ma bayi a wajen kaɗaita Allah. Khalaqa samawati wal ardi bil haqqi. Allah shine ya halicci sammai da kasai da gaskiya. Wannan gaskiya shine dalili na tauhidi. Yukawwiru al-laila ala nahari wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Allah kan ɗauki dare sai ya lulluɓe ini da shi. Wa yukawwiru an-nahara ala al-layl, sannan yakan ɗauki ini sai ya lulluɓe dare da shi. Shine ma'anar yukshil lailan nahara. Yanzu muna cikin ini sai ya zo ya lulluɓe mu da dare. Muna cikin dare sai a lulluɓe daren da ini. Allah ya ce haka nake ta gudanarwa a kanku. To yadda halittar sama aya ce, halittar ƙasa aya ce, Allah ya ce juyawan dare da ini shi ma aya ne. Yau da gobe mai kashe labari. Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqi samawati wal ardi, Allah ya ce lallai cikin halittar samai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabawan dare da ini. Dare ya zo Ini ya tafi, dare ya zo, ini ya tafi. Wannan ma idan an barka da shi, in ji Allah, Allah ce za mu ci maka. Yau da gobe, wata ran sai ka waye gari square da ka ɗauko rayuwa a kai ka koma cikinta.
Allahu Akbar.
Shine muka karanta a Surat Yasin, ake ce mishi at-tankis.
Na'am.
Wa man nu'ammir nunakkisu fil khalqi.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Wa man nu'ammirhu, Allah ce duk wanda muka bashi nisan kwana a rayuwa, muka bashi tsawon kwana, nunakkisu fil khalqi, Allah ce za mu juyar da halittarsa ta koma upside down, in ji Allah. Yadda ka faro, Allah ce sai mun mai da kai haka. Yadda za ka taka ɗaya, biyu, uku a lokacin da kake koyon tafiya ka dafa, Allah ce in mun baka nisan kwana tafiyar, Allah ce ba za ka iya ba sai ka dafa.
Na'am.
To yau da gobe ke. Wanda bai fahimci rayuwa ba shine bai fahimci sirrin yau da gobe ba.
Ainu.
Allah ya ce yukawwiru laila ala nahar, Allah shi ke lulluɓe ini da dare, wa yukawwiru nahara ala layl, shi ke lulluɓe dare da ini, wa sakkara shamsa wal qamar, Allah shine ya hore rana ya hore ma bayi wata. Duka gashi suna gudana kowanne domin amfanin bayi. Kullum ya jari li ajalin musamman, ay yajri ila ajalin musamman, kowanne yana gudana ne zuwa ga wani ajali kayyadadde. Wannan ajali shine ranar alkiyama. Daga ran da aka yi tashin alkiyama, rana ta daina aiki, wata ya daina aiki. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, huwal azizul gaffar, Allah shine mabuwayi mai yawan gafara. To tunda dai Allah yana da yawan gafara, ai yana jan hankalin bayi ne su tuba domin ya gafarta musu. To Allah ya gafarta mu.
Amin.
Sai Allah ya ce
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Allahu akbar. Allah ya ce khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shine ya halicce ku daga rai ɗaya. Wai duka nan Allah na kawo dalili akan ka bauta mishi. Ba ya ce fa abudillaha mukhlishan lahu din ba, ka bauta ma Allah shi kare kana mai keɓantarsa da addininka, ma'ana kana mai bauta mishi babu shirka a ciki. To kamar wani ne ya ce Allah wai don me yasa, shine sai fara kawo dalilai, ya ce ni na yi sama, ni na yi ƙasa, ni na yi ini, ni na yi dare, ni na yi rana, ni na yi wata, ni nake kawo rana ya gusar da ini, ni nake gusar da ini da rana, in ji Allah. Khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah ya ce kuma ni na halice ku daga rai ɗaya. Rai ɗayan nan ita ce ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Summa ja'ala minha zawjaha, sannan Allah sai ya sanya ma wannan ran matarsa da zai zauna da ita, ita ce Nana Hawwa. Daga jikin haƙarƙarin Annabi Adam aka ƙera mishi Nana Hawwa. Me Allah bai iya ba? Duk hikima ce, alhakim ne. Da kake ganin mata su yi ciki wata 3, 4, 5, 6, wata 9, su je su yi naƙuda su aihu, inda Allah ya ga dama da kwai za su dinga sawa su dinga ƙyanƙyashe 'ya'yansu. Zai yi ko ba zai yi ba? Hikima ce ta Allah. Duk da kake ji ake cewa ciki wata 9 a je a yi au a yi kaza, Nana Maryama da ta yi cikin a ran da ta yi cikin a ranar ta haifi Annabi Isa.
Allahu Akbar.
Hikima yasa ake wata taran, ba wai ba za ta iya cikin a yau ta aihu a yau ba ne ba, a'a, alhakim ne.
Na'am.
Shi yasa ga sunan dabbobi, wata sai ta aihu aihuwa irin na mutum, wata sai ta yi kwai ta kyankyashe ɗan. Inda Allah ya ga dama da matarka in ta yi kwai sai ta je tana kwanci a jikinsa, kuma lokacin kyankyasan sai ta kyankyashe ta ɗauko jaririnta.
Allahu Akbar. Ainu.
Khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah ya ce Na halicce ku, Allah ya halicce ku ne daga rai ɗaya, thumma ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan rai ɗayan, Annabi Adam alaihi salatu wasalam, matarsa da zai zauna da ita. Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, ay wa awjada lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj. Allah ya ce kuma Allah sai ya samar muku da nau'i takwas na dabbobin ni'ima. Samaniyata azwaj: raƙumi mace da namiji, saniya mace da namiji, tinkiya mace da namiji, akuya mace da namiji. Waɗannan su ake ce musu al'an'am. Samaniyata azwaj minar
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Wa min al-ibli ithnain.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Alqur'ani babban
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Waɗannan jinsi takwas su ne ake ce musu al'an'am.
Na'am.
Min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain, rago da tinkiya, akuya da tauri. Wa min al-ibli ithnain wa min al-baqar ithnain, raƙumi mace da namiji, saniya mace da namiji. Allah ya ce ni na samar muku da waɗannan. Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, sannan Allah sai ya baku jinsin al'an'am nau'i takwas, in ji Allah. Waɗannan dabbobi mazansu da matansu. Ya khuluqukum fi butuni ummahatikum, kuma Allah shi yake halittar ku a cikin mahaifanku, kalkan min ba'di kalkin, daga wannan yanayin zuwa wannan yanayin. Kalkan min ba'di kalkin, hali bayan hali, yanayi bayan yanayi, tun daga mani ya koma gudan jini, ya koma tsoka, ya koma ƙashi, a samar da ɗan adam ta wannan hanya. Walaƙad khalaqana al-insana fi sulalatin min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya ce walaƙad khalaqana al-insana min sulalatin min tin. Allah ya ce hakika mun halicci ɗan adam ne daga asalin tabo, in ji Allah. Shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya ce daga digon mani fi qararin makin, da muke ajiye shi a wani matabbaci, wani wajen ajiya amintacce, shine mahaifa. Shine fi qararin makin, a wata matabbata, wani mazubi, amintaccen mazubi, in ji Allah. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sannan sai muka rikidar da wannan maniyin sai ya zama gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudgatan. Allah ya ce sai muka rikidar da jinin sai ya koma tsoka. Fa khalaqana almudgata izama, sai muka rikidar da tsokan sai ya ba da kasusuwa. Fa kasawna izama lahama. Allah ce sai muka lulluɓe kashin da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah ce sai muka tada mutum gashi yana ta walwalansa.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka Sayyidina Umar yake tun kan ayar ta sauko, idan ya kalli mutum ya ga struggling din mutum, ya ga shegen wayon mutum, sai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kai dai ka san jahili ba zai yi mutum ba. Wannan shegen wayon mutum, ka san banda alhaki ba wanda zai iya yin mutum. Shi yasa Allah ta hanyar mutane sai ya kure kuma tunanin mutane. Duk abin da ka taka a duniya akwai mutumin da zai iya shan kanka. Shi yasa shi mutum malam, shi mutum idan ba shari'a ba, ba abin da yake iya bitin mutum a duniya. Idan ba wahayi ba, in an ce a yi hukunci da littafin Allah, shine kaɗai ke iya maganin mutum, domin maganar Allah ne. Amma duk wani tsari da za a je a tsara malam, yadda ka ga akan samu mutum da Allah ya mishi baiwa da basira da zai iya zama ya ƙirƙiro jirgin sama ta tashi, haka wani yake da basira na yadda zai yi kisan kai. Yadda kaga wani ke da basira na yadda zai kera mota ta ɗibi mutane ta yi tafiya, ya ƙirƙiro GSM, wannan kana nan garin wani na Ingila ku yi magana da shi a waya, haka wani yake da basira na yadda zai yi sata. Haka ne kuma dan adam bai taɓa shirya wani abu a rayuwarsa ba face akwai mutumin da zai iya bitin wannan fasaha. To haka Allah ya tsara don ya nuna maka shi ne alhakim. Sai mutum ya addabe ku a anguwa, ya fitine ku, ko ba ku sani ba, alhali yana tsoron kadan duniya. Haka ne ko ba haka ne? Haka ne. Da ka samu duk anguwan bayi shayin kowa, bayi shakkan kowa, amma yana tsoron hawainiya.
Allah ya saka.
Haka ne ko ba haka ba? To shi Allah ya san me maganinsa, ko kuma ba ku san me maganinsa ba.
Na'am. Amin.
Allah ya ce haka muka samar da ɗan adam, yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Allah na halittar ku a cikin cikin mahaifanku, kalkan min ba'di kalkin, halitta bayan halitta, daga wannan yanayi zuwa wannan yanayin, fi zulmatin thalath, a cikin dufai guda uku. Ga duhun yanar da jariri ke ciki, ga duhun mahaifa da ke ciki, ga duhun cikin mamarsa da yake ciki, amma kuma na gudanar da rayuwarsa yadda Allah ya nufi shi. Zalikumullahu rabbukum. Wannan da muka ambaci ababen da yake yi, Allah ce shine Allah Ubangijinku. Yayi ko bai ba? Wanda yayi wannan shiri da duk muka lissafa, Allah sai ya ce zalikumullahu rabbukum, wancanenku, ma'ana duk wanda ya aiwatar da waɗannan ababa da muka yi ta lissafawa, to fa shine Allah rabbukum, Ubangijinku, lahul mulku, wadda mulki na gare shi, shi shi kaɗansa, la ilaha illa huwa. Yace to ba abin bauta da gaskiya sai shi, ma'ana ku riƙe shi, ku bauta mai shi kadai, ba abokin tarayya. Fa anna tusrafun. Allah ce to yaya ake juyar da ku ga barinsa har ku riƙe waninsa, in ji Allah. Wanda yake da waɗannan sifofi, wanda yake da waɗannan ayyuka, Allah ce shi ne Allah mahalicinku, abin bautan ku. Allah ce to ya kuma wani zai zo ya raba ka da wannan, ka riƙe wani da baya iya irin wannan? Ko cikin abin da muka lissafa nan akwai wadda wani kan iya yin wani daga ciki? Babu, babu. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce in takfuru, idan kun kafirce ma Allah, kun ce duk ba za ku bi Allah ba, fa inna Allah ganiyyun ankum. Allah ce duk na wadatu ga barin ku. In duk duniya an ce ba da a bi Allah ba, Allah ce ni ban cutu ba. Ita kanta shari'ar, Allah ce na saukar da ita ne don tausayinku. Allah ce ba don amfani na ba.
Allah bai saukar da addini don yana da amfani idan kun yi ba, sai dai ya saukar da addini ne malam domin ku a tausaya muku. Don in ba ku da tsari, rayuwar ba za ta yi ba.
Ainu.
In ba ku da tsari, rayuwar ba za ta yi ba. Babu abin da za ku gudanar abu ne shi Allah. Jama'a, sanadiyyar sauko da wannan Ƙur'ani, sanadiyyar saukar da hadisi da kaji ake ma mutane wa'azi, tausayin bayi Allah ya ji ya ce a saukar musu da wani. Amma ba wai yana da maslaha da abishi ko kar abishi ba.
Ainu.
Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka taba tsammani ba, baka taba fatan za mu saukar maka da alqur'ani ba, baka taba ji a jikinka za a sauko maka da alqur'ani ba. Kamar wani ne ya tambayi Allah, sai ya ce, Allah, to don me ka saukar da shi? Allah ya ce illa rahmatan min rabbika. Allah ya ce tausayi ne kawai na Ubangiji. Tausayin ku Allah ya ji ya saukar da shari'a. Wani yana ganin yin addini kamar wani yana aikin ma Allah ne. Haka ne. Wani idan aka bashi haƙuri sai ya ce ni ba aikin Allah nake ba. A'a, ko mala'ika Jibril wa kansa yake yi wa, ba wanda yake ma Allah. Akwai wanda suke faɗa haka, sai ce ni ba aikin Allah nake ba. Dama ai ba Allah kake yi wa ba.
Na'am.
Duk wanda kaga liman yana yi wa kansa ne, ladan yana yi wa kansa ne, mai tafsiri na yi wa kansa ne, an ramma na yi wa kansa ne. Ba wani wanda zai yi wai ya ce ya yi wa Allah. In ka yi addini, ka yi wa kanka. In ba ka yi addini ba, wallahi ka yi wa kanka. Amma babu wanda yake wai yana ma Allah ne wannan abu, yana yi wa kansa ne. Shine ma'anan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka zuwa ga al'ummarka ba, illa rahmatan lil alamin, sai don tausayi da jin kan talikai. Tausayinsu ya sa muka aiko ka. Tausayinsu ya sa muka aiko ka. Duk wanda kaga yayi addini, yayi wa kansa. A wani hadisul qudusi, al-Imam Muslim ya fi hadisi, Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a.
Mm.
Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, na farkonmu shine Annabi Adam. Allah ya ce to da jariri na ƙarshe a cikin mutane, jaririn da in an haife shi ba za a sake haihuwan wani ba sai tashin alƙiyama. Insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, daga na farko zuwa na ƙarshe, kanu ala afjari kalbi rajulin minkum, su zam su daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, in ji Allah. Ku dubi a cikinku wane ne fajiri na ƙarshe, tun daga na farkonku har na ƙarshenku, aljanunku da mutanenku. Allah ya ce duka ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A ce shegantakan kowa kaman shedan ne. Kasan shine mafi fajircin bayi ko?
Ainu.
To a ce kowa kamar shedan yake, shegantakarsa, tsiyarsa, kafircinsa kamar shedan ne. Allah ya ce ma na kasa zalika min mulki shay'a.
Allahu Akbar. Mm.
Allah ce ba zai cutar da ni da komai. Mulki ma kaga mulkin mu da Allah yake bai da abokin tarayya, bai shawara.
Na'am.
Wai yaya za a gudanar da Bauchi? Baya shawara. Yaya za a gudanar da Kano? Yaya za a gudanar da Najeriya? Yaya za a gudanar da China da India? Allah bai neman gudumawan kowa. Kifayen da suke ruwa yana gudanar da su, mala'iku a sama yana gudanar da su, tsuntsaye na gudanar da su. Ba shawara yake ce in musu fiffike biyu ko fiffike uku ba. Shi yasa ya ce manzo Allah ka dinga mun kirari, Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Allah ya ce ka dinga cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ba shi da ɗan nan wa kenan? Walam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma shi bai da advisor wajen gudanar da mulki. Ko mala'ika Jibril sai dai a ce mishi ka je ka yi kaza, amma ba za a yi shawara da shi a ce mishi me ya dace a yi ba. Duk duniya akwai mai mulkin da ya isa ya ce zai gudanar da mulkin ƙasarsa bai bukatan wani ya taimake shi, bai bukatan ministoci, bai bukatan gwamnoni, bai bukatan advisors, shi kaɗai zai sa ido ma ƙasar zai yi. Kar ka manta fa akwai shugaban ƙasa, akwai ministoci, akwai gwamnoni, akwai kwamishinoni, akwai advisors, akwai SS, akwai soja, akwai police, amma har yanzu ana shan wiwi gwamnati bata sani ba.
Ainu.
Haka ne ko ba haka ba? Yanzu haka wani sai ya sha wiwi gwamnatin bata sani ba, duk wannan gayya da take da shi
Na'am.
kuma ba ta so a sha wiwi. Ko kuna jin duk yan wiwi na shan wiwi da suke kowa ya kunna gwamnati ta san ya kunna?
Allah ya ƙara ma lafiya.
To malam duka Allah na bayyanar maka da Allahntakansa. Ka fahimci shi Allah ne. Ka fahimci shi Allah ne. Allah ya samu dace. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya mana muwafaqa.
آمين.
In takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum. Allah ya ce idan kun kafirce Allah duka ya wadatu ga barin ku. In duk kun ce ba za ku bi shi ba, Allah ya wadatu da biyayyar ku. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Amma dai Allah bai yarje ma bayinsa da kafirci. Ya yarda su je su aikata kafirci, duk da in sun aikata kafirci ba zai cutar da shi ba, amma bai yarda bayi su aikata kafirci ba, domin sakamakon kafircin mummunar makoma ne a kansa. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Yace na soyantar muku da imani, na kayatar muku da shi a zuciyarku, na kyamatar da ku kafirci da fasikanci. Ba don in kun yi imani zai amfane ni ba, ko in kun yi kafirci zai cutar da ni ba. Allah ya ce amma dai abin da nake so kun yi imani, kuma ba ni son ku yi kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarje mabayinsa game da kafirci. Wa in tashkuru, in kuma kun yi godiya ma Allah, kun yi da'a ma Allah, kun yi biyayya ma Allah, yardahu lakum, to Allah zai yarje muku wannan. Allah ya yarda da wannan sanadiyar godiya ma Allah, da'a ma Allah, biyayya ma Allah, nan kuma Allah zai sa ku a cikin rahama. Wala taziru waziratun wizra ukra. Allah ya ce wata rai mai laifi ba ta ɗaukar nauyin wata rai a ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Kowa zai ɗauki nashi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Idan aka ɗauki wannan kayayyaki, Allahu akbar. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ce ba abin da mutum zai ɗauka ranar alkiyama ko ya samu na sakamako sai abin da ya aikata. To lokacin da za a ɗora masu laifi laifinsu, annabi ya ce wani zai zo wucewa da raƙumar sata a kansa tana ihu, wani zai wuce da saniyar sata a kansa tana ihu, wani zai wuce da akuyar sata a kansa tana ihu. Idan ya ga manzon Allah sai ya tsaya ya ce mishi ya Rasulullah. Annabi sai ya ce a ai dama na gaya muku idan an zo kiyama ba na shiga maganan sata.
Allahu Akbar.
Duk rigimar da ka tafi da ita filin kiyama, annabi ya ce sai inda ƙarfi na ya kare. Annabi ya ce amma na sanar da ku duk abin da ya shafi sata, zalunci, annabi ya ce ba na shiga ciki. Duk wanda na samu a rikicinsa ya saci allura ko sama da allura, annabi zai ce ba na shiga maganar sata, ba na shiga maganar sata. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai a ranar alkiyama. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga ubangijin kuma komar ku take. Ma'ana duka idan kun gama cin kasuwar duniya, Allah ce za a mai da ku ne zuwa ga Ubangijinku, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin abin da kuka aikata duka a duniya. Innahu alimun bi dhati sudur, domin shi Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. To Allah ya samu dace. Sai mu kwana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya ji kan mahaifa.